Ficacciyar jarumar da Hamisu Breaker Ɗorayi ya fi kulawa a masana'antar Kannywood a yanzu. Mai kallo mai saurare, ku biyo mu domin kasance jin labari cikakke kan wannan tasha tamu mai albarka. Kamar haka yanda jarumi tare da jaruma suka kasance waje ɗaya, ko me ya haɗa su? Tabbas yawanci waɗansu cece-kuce yana yawo tsakanin waɗannan fitattun jarumai guda biyu, har inda suka yi wata waƙa mai suna "Ni Ina Son Ki". Tabbas wannan waƙar an yi ta kuma an sake ta sakamakon waɗansu da yawa da dama, wato ko in ce masoyan Hamisu ba su gan shi a kan YouTube channel ɗinsa ba. Wannan abin za mu warware muku zare da abawa. Mai kallon mai saurare, muna neman alfarmar cewa idan dai yau shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sannan kai mana liking. Za ka iya mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan yana matuƙar ƙayatar da mu kuma yana ba mu nishaɗin kawo muku ayyukanmu cikin sauƙi kamar haka yadda kuke ji. Jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi sun kasance sun yi waƙa da wannan fitaccen jarumar da tabbas sunanta ta kwanta mun. Amma sai dai a cikin waƙar sun yi duk abin da ya kamata, har inda waƙar ma aka yi shi bidiyon waƙa, sai dai Hamisu Breaker Ɗorayi bai sake ta kan YouTube channel ɗinsa ba. Tabbas dalilai da yawa da dama da ya sa Hamisu bai sake ta a kan channel ɗinsa ba. Na farko, an ganta a channel ɗin Ali Nuhu, wato Sarki kenan. Wannan abun kuma tabbas ya ɗaure wa mutane da yawa da dama kai sakamakon ba a gan shi a kan channel ɗin Hamisun ba. Har waɗansu suke ikirarin cewa to ko dai wani ne ya sayi waƙar. Hakan tabbas shi ne ya kasance, domin me wani ne ya sayi waƙar kuma baya da hurumin da zai ɗora shi kan YouTube channel ɗinsa. A yanzu haka in ka bibiya tabbas za ka ga wani. In ka bibiya waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi, Hamisu Breaker Ni Ina Son Ki, za ku ga waƙar a kan channel. Mai kallon mai saurare, kar ku manta, kar ku sha'afa. Muna burin ku daure ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, ku yi mana liking kuma za ku iya mana sharing ko'ina.